Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai girma gwamna, Allah maɗaukakin sarki ya saka maka da alkhairi da irin waɗannan jawabai da wa'azuzzuka da aka gabatar. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya kan kyawawan ayyuka na alkhairi. ‘Yan uwa masu albarka, insha Allahu ta'ala ci gaba za mu yi da yin karatu insha Allahu ta'ala, tunda kun ce sai gari ya yi mai wai har yanzu dai ana nan sai garin ya waye. Allahu akbar, Allahu akbar. Mai wa'azinmu na gaba, shugaban majalisar malamai na ƙasa, Fadilatu Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Tare da dakta akwai Alarama Muhammad Awal Musa. Alarama Muhammad Awal Musa, ka zo ka karanta wasu ayoyi daga Alkur'ani kafin isowar dakta. Bainahu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وتقطعوا أمرهم بينهم كل إلينا راجعون. فمن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا كفران لسعيه وإنا له كاتبون. وحرام على قرية أهلكناها أنهم لا يرجعون. حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين. إنكم وما تعبدون من دون الله حصب جهنم أنتم لها واردون. أو كان هؤلاء آلهة ما وردوها وكل فيها خالدون. لهم فيها زفير وهم فيها لا يسمعون.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, abin farin ciki ne matuƙa da muka kasance a wannan farfajiya ta masallacinmu, masallacin Sheikh Jafar Mahmud a wannan gari na birnin Kano, a wannan dare na Lahadi, daren 26 bisa a takwimi na Ummul Qura, ko daren 25 bisa gani irin na shari'a na watan Safar, hijira 1443, wanda ya dace da daren 3 nake ji ga watan Oktoba, Tishirin na 2021. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya amfanar da mu da wannan taro na wa'azi, wannan taro na da'awa, wannan taro na tunatar da junanmu. Kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, kamar yadda aka fara wannan taro lafiya, kai aka fara wannan program na kwamitin da'awa tun ranar Alhamis lafiya har zuwa yanzu, a gama wannan program in gari ya waye gobe insha Allahu ta'ala, kowa da kowa ya koma gidansa saliman ghaniman. Ɗan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wannan yanayi da muke ciki yanzu na harkar taruwa domin maluma su tashi ɗaya bayan ɗaya a tunatar da al'umma, yana ɗaya daga cikin manya-manyan hanyoyin da'awa da take bi domin ganin cewa an gudu tare, an tsira tare. Al'ummar musulmi su yi wannan addini nasu kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan ummatu da'awa, wanda ma ba su karɓi musuluncin ba, su zo su karɓi wannan musulunci kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya zo da shi, kamar yadda yake cikin littafin Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A gudu tare, a tsira tare. Yan uwa musulmi, yanzu mai girma gwamnan jihar Kano ya sauka daga wannan mimbari bayan ya yi jawabai masu fa'idantarwa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da mu. Kuma wannan abin shi mai girma gwamna ya yi na zuwa wannan taro kuma har ya hau mimbari, wannan dama haka ya kamata, fil asali haka lamarin yake. Kada ku manta, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam shine shugaban daular musulunci ta duniya a lokacin da yake raye, bayan kasancewarsa shugaban halitta mafi daraja daga cikin dukkan halittu gaba ɗaya. Shine shugaba na mulki, sannan kuma har yanzu shi shugaban masu wa'azi, shine shugaban limamai da sauransu. Wannan shine musulunci. A lokacin da Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya koma ga Ubangijinsa, wanda ya zamanto khalifa gare shi, wanda ya maye matsayinsa na abin da yake halatta a maye, shine Abubakar Siddiq. Shi ma haka yake, shine jagora na mulki.
Shine jagora na wa'azi, jagora na da'awa, jagora na sallah. Haka abin yake a lokacin Umar, haka abin yake a lokacin Uthman, haka abin yake a lokacin Ali ibn Abi Talib. Dukkan su Allah madaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Wannan shine hanyar kowane musulmi. Wannan shine abinda dukkan musulmi suka gada daga wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, daga wurin sahabbansa, daga wurin tabi'ai da wanda suka biyo bayansu na ƙwarai. Muna fatan Allah ya taimake mu. Bayan wannan, abin da ke biye shine, yan uwa musulmi, kun sani Allah maɗaukakin sarki ya bayyana wa musulmi duk abin da suke buƙata, duk abin da ya shafi rayuwarsu, abin da ya shafi rayuwarsu ta duniya da kuma abin da ya shafi rayuwarsu ta lahira. Allah maɗaukakin sarki yana cewa a cikin Suratul An'am, ma farratna fil kitabi.
ما فرطنا في الكتاب من شيء ثم إلى ربهم يحشرون.
Haka Allah maɗaukakin sarki ya ce, ba mu bar wani abu ba komin ƙanƙantarsa. Ma farratna fil kitabi min shay. Babu wani abu da muka bari da ya shafi bayinmu, mutane ko aljanu, face sai da muka yi bayaninsa. Ba mu bar komai ba face sai da muka yi bayaninsa cikin littafi. Abin nufi da littafin shine littafin nan da mu mukallafai, mutane da aljanu, za mu iya karantawa, shine Alkur'ani mai girma. Ta iya zamanto Lauhul Mahfuz, amma kasancewar Lauhul Mahfuz ba a kallafa mana mu karanta shi ba, ballantana ma mu iya fahimtarsa. Amma Alkur'ani an kallafa mana mu fahimce shi domin mu san yadda za mu bauta wa Allah. Wannan tilas ne. Kenan Allah bai bar komi ba da ya shafe mu, mu mukallafai, face sai da ya bayaninsa. Bayanin nan wani lokaci ta hanyar nassi, bayanin nan wani lokaci ta hanyar zahiri, bayanin nan wani lokaci ta hanyar ishara da ima'i. Amma dai Allah ya wannan bayani. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba babu abin da ke kansa face ya lura da wannan aya, fas'alu ahla dhikri.
فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi maluma idan kun kasance ba ku sani. Abinda baka sani ba, wajibi ne ka tambayi wanda kake tsammani ya sani, shi kuma in ya sani sai ya gaya maka. Amma dai Allah madaukakin sarki ya gama mana dukkan wata gata. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya mana dukkan wata gata. Sahabbai su ma sun iya iyawarsu, tabi'ai sun iya iyawarsu, tabi'u tabi'un sun iya iyawarsu. Kuma kamar yadda aka sani, mu a matsayinmu na al'ummar musulmi, a matsayinmu na mukallafai, mutanenmu da aljanunmu, ba mu da wani lokaci daidai da sakan da za a ce yanzu muna waje da wata doka daga cikin dokokin Allah. Babu wannan. Kenan wanda suke cewa yanzu fa muna cikin ofis ne, saboda haka kada ka kawo mana maganar addini, ko muna kan mimbarin siyasa ne, kada ka kawo mana maganar addini, ko a yanzu ina tare ne da budurwata, kada ka kawo min maganar addini, ko ina ina, ko ina ina, kada ka kawo min maganar addini. Wannan magana ba daidai ba ne. Wannan magana ba magana ba ce ta gaskiya. Wannan magana, magana ce da ta saba wa shari'a. Saboda haka shi mukallafi dole ne yana zazzagayawa a cikin abin da ake kira a abin nan al-ahkamu taklifiyatul khamsa, hukunce-hukuncen taklifi guda biyar.
Idan bai samu kansa cikin abin da yake wajibi ba, wato wajibi ne ya aikata halin da yake ciki yanzu, to yana iya samun kansa haramun ne ya aikata, dole ne ko ya samu kansa makruhi ne ya aikata, ko mustahabbi ne ya aikata, ko mubahi ne ya aikata. Wannan shine halinmu. Idan wannan shine musulunci, shi ya zo mana daga Allah Maɗaukakin Sarki, shi ya zo mana daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kenan komi na da hukunci. Yaushe ne aka yi bikin, ko aka ce ranar bikin mai abin nan zagawa samun 'yancin Najeriya? Juma'a da ta wuce ko? 1 ga watan Tashrin na farko, watan Oktoba. An ce Najeriya shekaran jiya za a ce? Mu ce shekaran jiya mana. Da yanzu muna Lahadi ne. Mutane ne ba a saba da abin ba. Tun da lokaci, tun faɗuwar rana. Asabar ta wuce, ta wuce cikin Alkur'ani, ta wuce cikin hadisi, ta wuce cikin Injil, ta wuce cikin Attaura da sauran littattafan annabawa. To amma saboda an saba, yanzu muna Lahadi, muna daren Lahadi. A zamanin nan na awa 24, dare shine farko, sannan yini ya biyo baya. Haka abin yake, haka addininmu ya tsara, haka shari'a ta tsara mana. Da yau shekaru da samunta 'yanci shekaru 61, wannan ma miladiya ne, watakila muka koma hijiriya ya ga wajen 63. Ƙasarmu ce, ba mu da wata ƙasa sai ita. Tana da wani haƙƙi a kanmu a matsayinmu wato na ‘ya'yanta, tana da haƙƙi. Tana da haƙƙi mu kula da ita. Tana da haƙƙi mu nuna kishinta. Wanda nuna kishinta taimako ne gare mu, fa'idan duk zai dawo ne zuwa gare mu. Kamar da in shari'a ta ce ka yi sallah, ka yi azumi, kana taimakawa kanka ne. Lokacin da kake sallah, lokacin da kake ba da zakka, lokacin da kake azumi, lokacin da kake sadar da zumunta, haƙiƙanin lamari kanka kake taimakawa. Domin tsantsar fa'idar zai dawo ne zuwa gare ka. Ya kamata mu nuna kishin ƙasa. Ƙasarmu tana buƙata 'yan ƙasanta su nuna mata kishi, su so ta, su mata fatan alheri, kada su mata maƙarƙashiya, kada su ji daɗi lokacin da ƙasar za ta cutu. Wannan shi ne abin da muka gada daga wurin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi muka gada daga wurin sahabbai. Shi muka gada daga wurin tabi'ai da tabi'ut tabi'in. Imamu Zahabi a cikin mashahurin littafinsa Siyaru A'lamin Nubala ya yi magana a lokacin da yake bayyana abubuwan da Annabi ke so. Imamu Zahabi ya ce, "Wa kana yuhibbu Aisha, wa yuhibbu abaha, wa yuhibbu Usama, wa yuhibbu sibtaihi, wa yuhibbu alhalwa'a wal asal, wa yuhibbu jabala Uhud, wa yuhibbu watana, wa yuhibbu al-ansar." Mahallu shahid, wa yuhibbu watana. Abinda Imamu Zahabi ɗin ya lissafta duka kusan kowanne ne hadisi ingantacce ya zo da shi. Kun san Imamu Zahabi kamar yadda yake gwani wanda ya kai ya kawo cikin ilmin tarihi, haka nan kuma yake gwani cikin ilmin hadisi da sauran fannunnuka na addinin Musulunci. Imamu Zahabi ya ce Annabi yana son Aisha, na'am, hadisai da dama sun tabbatar da wannan. Wa yuhibbu abaha, Annabi yana son mahaifinta Abubakar, na'am, hadisai da dama sun tabbatar da wannan. Wa yuhibbu Usama, yana son Usama ibn Zaid, na'am, haka ne. Wa yuhibbu sibtaihi, Annabi na son jikokin sannan biyu, Hassan da Hussein, na'am, hadisai da dama sun tabbatar da wannan. Wa yuhibbul halwa wal asal, Annabi yana son halawa, alhalwa ko alhalwa'a wal asal.
Yana son halawa, yana son zuma. Halawa kayan zaƙi da daɗi da mutane ke haɗawa ta hanyar sana'a, su haɗa wannan da wannan, kamar dai yadda ake yin alawan nan da muke faɗa, ai sana'a ce ta ɗan adam. Sa'an nan zuma kuma kun sani, ƙudan zuma ita take ba da zuma. To Annabi na son halawa, yana son asal. Sannan har yanzu Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana son me? Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana son ƙasarsa, yuhibbu waɗana, yana son ƙasarsa, yana son kuma ansar. Son ƙasa sunna ce ta Annabi sallallahu ta'ala wasallam. Son ƙasa sunna ce ga duk mutumin da ɗabi'arsa ta zamanto ba ta da matsala. In kaga mutum ya koma gefe yana share a shari'a ga ƙasarsa, babu shakka ka tuhumi tunaninsa, ka tuhumi ƙwaƙwalwansa, ka tuhumi fahimtarsa ga addini. Abul Qasim Suhaili, mai littafin nan da Ar-Rawdul Unufu, littafin tarihi. Abul Qasim Suhaili babban malami ne, ya rasu a ƙarni na 6. A cikin wannan littafi, lokacin da ya kawo ƙissar lokacin da aka yi wa Annabi wahayi, wato Jibril ya zo masa a farkon fari kenan, da ya ce masa ikra ɗin nan, kamar da aka sani a cikin kogon Hira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma gida, hankalinsa a tashe, ya tarar da matarsa Nana Khadija, har dai ta kawo shi wurin wanda wani ba hanifi, mutum mai tauhidi. Wasu sun ce ya san Attaura, ya san Injil. Almuhim, mutum ne mai kaɗaita Allah da ibada. Da Nana Khadija ta masa bayani, Annabi ya ƙara bayani, sai Waraqatu ibn Nawfal ya ce, "Latukadhibunnahu wala tu'dhiyannahu wala tukhrijannahu." Sai Annabi ya ce, "Awa."